Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour Party ke tsaka da cigiyar inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga a daidai lokacin da ƙasar ke matuƙar buƙatar sa. Jam'iyyar APC ta yi martani da cewa Jagaban yana nan ƙalau kuma yana ci gaba da gudanar da ayyukansa a ciki da wajen wannan ƙasa. Jim kaɗan bayan ƙoƙarin da jihar Katsina ke yi na sakin 'yan bindigar da ke addabar jihar a dalilin cika ƙa'idar yarjejeniyar zaman lafiya, an samu wasu rahotanni da ke nuni da cewa 'yan bindigar sun farmaki wasu masu tafiya ɗaurin aure a ƙaramar hukumar Kankara tare da yin awon gaba da mutane takwas. Zakin hamayyar nan na jam'iyyar PDP, Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo, ya bayyana cewa mawuyacin halin da wasu manyan 'yan siyasa a ƙasar nan suka shiga na da nasaba ta kusa da irin butulcin da suka yi wa jam'iyyarsu ta PDP a baya.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya kamo shi, Abba yana gana masa azaba kala-kala, ta saba daban, ta yamma daban. Yau Alhaji Atiku Abubakar shi ma muka ce zai kaza ka gani. Yau Allah ya kuma da Obasanjo ya ƙwace ADC, ya ce Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ne yake farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Wasu rahotanni na nuni da cewa a rundunar sojin Amurka da ke gudanar da aikin ta a nahiyar Afirka ta sanar da baiwa Najeriya kayan aikin bunƙasa yaƙi da matsalolin tsaro. Kamar dai yadda a sanarwar da rundunar sojan ta wallafa a shafinta na X a yau Talata, dakarun Amurkan sun ce sun sauke kayan aikin soji ga abokan hulɗarsu na Najeriya a birnin tarayya Abuja. Inda ta ce wannan tallafi zai taimaka wa Najeriya wajen ayyukanta, kuma hakan zai ƙara jaddada alaƙar tsaro da ke akwai a tsakaninsu da wannan ƙasa. Sanannen abu ne Najeriya na fama da matsalolin tsaro daban-daban waɗanda suka haɗar da matsalolin ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya, da kuma ƙungiyoyin 'yan bindiga a arewa ta tsakiya da arewa a maso yamma, har ma da matsalar 'yan aware daga kudu maso gabashin wannan ƙasa. Ko a jiya ma akwai wasu labarai da ke fita a jihar Katsina waɗanda ke nuna da cewa gwamnatin jihar na gab da sakin wasu 'yan bindiga da ake raɗe raɗin sun kai kimanin su 70. Sai dai kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Honorable Nasiru Ma'azu, ya bayyana cewa har yanzu ba a kammala tantance ainihin adadin mutanen da za a saki ba. Har ma a cewar sa, sakin mutanen na ɗaya daga cikin yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma tsakanin wasu al'ummomin jihar da 'yan bindigar a yankunan su. Gwamnatin jihar Katsina ta jaddada cewa a manufar ita ce tabbatar da tsaro mai ɗorewa ta hanyar tattaunawa da kuma yin sulhu tare. Har ma a da saran cewa wannan mataki zai taimaka wajen kawo ƙarshen fashi da makami da kuma a garkuwa da mutane a jihar. Sai dai kuma a wani lamari ne kama da ana tufka ta gaba a ta baya tana warwarewa. Domin kuwa wasu labaran da ke fitowa a baya-bayan nan daga can jihar Katsina, wasu 'yan bindiga sun kai wani mummunan farmaki kan wata tawagar mutane da ke kan hanyar su ta zuwa bikin ɗaurin aure a ƙauyen unguwar Naguda da ke can ƙaramar hukumar Kankara. Baya ga kisa, an ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da akalla mutane 17, ciki har da amaryar da ake tsaka da bikinta, sannan kuma suka jikkata wasu da dama. Dangane da wannan batu ne kafar yada labarai ta DW Hausa da ke yada labaranta a shafukan sada zumunta na zamani ta tattauna da Dr. Mustapha Muhammad, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, wanda kuma ya yi cikakken bayani akan damuwar da ke da akwai bisa irin yadda a gwamnatin jihar ke ƙoƙarin sasantawa da 'yan bindigar ba tare da an karɓe makaman da ke hannunsu ba. Har ma yayi zargin cewa akwai wata karamar hukuma a jihar da ta ware wa 'yan bindigar kimanin naira miliyan 300 a cikin kasafinta na bana wanda za a yi wa 'yan bindigar hidima da su.
Akwai karamar hukumar da budget ɗinta na wannan shekara miliyan 300 ne na bandit a nan karamar hukuma. A da bandit ɗin nan ban san garuruwan nan ba, ban san mutanen nan ba, da informant suke amfani. A yanzu wannan sasancin ya sa ba lungun da ba sani ba a cikin garuruwan mu, ba mutanen da ba sani da gidajensu a cikin garuruwan mu. Ba fata muke ba, amma tunda an bar su da makamansu, duk ran da mutanen da suka juyo baya akan wannan ta'addancin, ba su buƙatar informants. Ai kuwa mutum shekarar shi 3 tsaye wajen sojoji a Kaduna, muka karɓo shi wanda ake cewa Baldu, can yake a ɓangaren sabuwar ɗan can Nan. Amma ya ɗauki Ƙur'ani ya rantse a gidan gwamnati, wallahi yana wanda daji ya koma. Yanzu kullum abin nan karuwa yake. Yau in sun yi sasanci da wani ƙarfi kuma sai su ringa kai farmaki wancan ƙarfi, ita ma sai a ce a yi sasanci. Daga nan sai kuma ce suna farke wani wata. Yanzu abin ya kai ga da bakin su suka faɗa an ce akwai lokacin gama 18 wanda suka yi wannan. Kuma yanzu mu ya ma wucen nan an tafi an shiga wasu jihohi. So kaga magana mu daina yaudarar kanmu, sanin kowa ne gwamnatin jihar Katsina, musamman shi mai girma gwamna, ya gaya ma duniya ba sau ɗaya ba su wuce gwamnatin shi ba ruwanta da sasanci, ba ta da hannu a sasanci, ba ita ce a yi sasanci ba, mutane ne can suka je al'umma aka ce wai sun ce a yi sasanci, wanda kaga shi kanshi wannan dama akwai alamun tambayoyi da a ciki. To in ko har haka ne kuma haka ake so a yadda, me ya kawo ko maganar gwamnati yanzu ta shigo ciki ta ce ta ɗauki wannan mataki na a ce a sako mutanen da an san su, an san abin da suka yi, ko mutane na tsoron dawowarsu cikin al'umma?
Wai sun ce an samu zaman lafiya, shi yasa suka shiga.
Ko shekaran jiya a ƙasar Kankaro da an ce an yi sasanci nan, an kai amarya, an je sun zagaye mutanen su yanzu ba su adadin su ba, amarya an ji mata rauni. Nan ƙasar Malumfashi duka ba kwana 3 ba an je an harbi abin da mutane, an kwashi mutane an tafi da su. An je an sa mutane suna maulidi, an zagaye su, an kwashe masu wayoyi, an kwashe. Wannan kusan kullun ne fa. Shi yasa kullun nake cewa idan da za a samu mai girma gwamna ya kira ainihin mutane mazauna wa'annan wuraren su ga mashi hakikanin gaskiya abin da ke faruwa, zaman bauta suke yi. Na ɗaya dai a zo wannan abin da ake banda aka daina.
Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, tsohon kwamishina a jihar Katsina kenan. Daga wannan batu kuma bari shirin ya karkata akalarsa a zuwa batun cigiyar da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi ya bayar na sanin inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke matuƙar buƙatar sa a wannan lokaci. A yau dai jam'iyyar APC ta ɓara a ta bakin kakakinta Seye Oladejo ta hanyar bayyana wa Obin cewa shugaba Tinubu na nan cikin ƙoshin lafiya tare da kuma ci gaba da gudanar da ayyukansa kamar yadda ya saba a ciki da wajen Najeriya. Dangane da zargin da Obin yake yi na rashin bayyanar shugaban ƙasa ga 'yan Najeriya domin bayyana musu halin da ƙasar take ciki, Oladejo ya ce ba a auna shugabanci da yawan fitowa kafafen yada labarai, domin kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bin jadawalin aikinsa ne bisa muradun ƙasa, ba wai don biyan buƙatar surutun 'yan siyasa ba. Har ma ya buƙaci 'yan siyasar Najeriya da su fi mai da hankali wajen bayar da shawarwari masu amfani maimakon tayar da hankulan jama'a da sunan hamayya. Idan kuma muka leƙa cikin gidan jam'iyyar APC, Honorable Auwalu Bala Makwarari muka jiyo na bayyana farin cikin sa bisa yanda a jam'iyyar APC ke samun ci gaba a wannan lokaci. Har ma bai gushe ba yana zuwa da wasu shawarwari ga 'ya'yan jam'iyyar tasu domin ganin sun zaɓa wa kansu jagororin jam'iyyar na gari. Duba da karatowar babban zaɓen shugabannin jam'iyyar na ƙasa da za a gudanar a babban birnin tarayya Abuja nan ba da jimawa ba.
Ina kira da 'yan jam'iyya na Najeriya ma gaba ɗaya da kuma nan jihar Kano. Zaɓe ya to wanda za a yi zaɓe na shugabanni, kamar yadda nake jin al'umma daban-daban 'yan jam'iyya suna ta kiraye-kirayen wanda suke son su jagorance su a matsayin shugabannin jam'iyya. A ƙaramar hukumar Ungogo na ji mutane suna ta kiran tsohon ciyaman Honorable Badaru Abubakar a matsayin ya fito i jagoranci jam'iyyar APC ta jihar Kano. Wannan abu ne wanda yake mai kyau, ya cancanta, domin duk wanda ya san Badari ya san mutum ne mai kishi, mai zumunci, mai karamci. Kuma duk inda ka ga Badaru ka san ya so yake jam'iyyar APC ta ci gaba kuma da 'yan jam'iyya. Ba a taɓa samun Badar a wani abu wanda yake na ɓatanci ko kuma wani abu na daƙile jam'iyya ba. Shi sa wannan kira da kuke yi, al'umma karamar hukumar Ungogo, ina taya kuma ina kun yi fargajaji. Duk da dai a jam'iyyar mu ta APC akwai 'yan takarkaru daban-daban. Idan ka ɗauko karamar hukumar Birni, akwai jagora Alhaji Mutari Shak ya kasai, shi ma mutane sun daɗe suna ta kiran ya fito ya jagorance su, domin Mutari kowa ya san shi da juriya da karamci, kuma ɗan siyasa ne tun daga ƙasa. Kuma idan Mutari ya samu jam'iyya, shi ma al'ummar jihar Kano 'yan jam'iyyar APC sun san cewa da yardar Allah za a samu nasara. Haka da 'yan takarkaru iri daban-daban. Shi sa muke son mutane su ci gaba da yin addu'a, domin jam'iyyar mu ta APC yanzu a Najeriya ba wata jam'iyya da ta isa ta kara da ita. Duba da yanzu muna da gwamnoni guda 29. Roƙon da muke ta yi na shigowar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf shine muka kulle muka zama gwamnoni 30. Ka ga mu wace jam'iyya ce za ta yi karo da APC.
Honorable Auwalu Bala Makwarari, shugaban ƙungiyar APC Media Group na jihar Kano kenan. Idan kuwa muka tsallaka zuwa majalisar dattawan wannan ƙasa, Adamu Abdullahi Karkasara muka jiyo na zuwa ɗauke da wani yabo ga sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin, wanda ke shirin gwangwaje al'ummar da yake wakilta da wasu kaɓakin arziki daban-daban. Har ma bai gushe ba yana mai karawa da cewa a lokaci yayi da ya kamata masu yi wa sanatan hassada su jingine makamansu su zo su rungumi gaskiya.
Hasadan mutane, makiyan waje da na cikin gida. Dan me mai girma sanata zai yi alkhairi? Dan me mutane za su ce sai sanata, sai sanata, sai sanata? Ba wani abu bane yasa, alkhairi ne da kyautatawa, alkhairi ne da kyautatawa. Muna daɗa maimaitawa, sanata yau ɗin nan fa za a bazama gari a fara raba naira 20,000 20 ga mutum 12,000, 500 500 kowace local government Kano ta Arewa, 200 Kano Santarar, 200 Kano ta Kudu, mutum 100 100 kowane wata daga February, mutum 100 kowace local government ta Kano ta Arewa za a ringa ba su naira 100,000 ana ƙara musu jari akan sana'o'insu. Zuwa Disamba za a ba mutum 1,500 keken ɗinki mata, za a ba mutum 1,500 deep freezer da freezer mata, za a ba mutum 1,500 injinan markaɗe mata, za a ba mutum 1,500 kekunan hawa na zuwa makaranta na ɗalibai, za a ba wa mutum 1,000 mashina na hawa ka shafi hedimastoci, 'yan acaɓa, malamai da sauran mutane da su amfana. Za a ba da motoci ƙwaya 100 na Kano ta Arewa Line su ci gaba da transport, ana ɗaukan mutane, ana samun kuɗin shiga, suna samun abin da za su ciyar da iyalansa. Za a je kowace local government ta Kano ta Arewa, za a samu kulab kulab da suke Kano ta Arewa, kulab 150 a kowace karamar hukuma, za a bashi jasi, za a bashi balabalai. Wayannan abubuwan na alkhairi su ne kullun suke damun makiyan Sanata Barau Jibrin, su ne kullun suke cunkushe musu zuciya. Mai girma sanata, Allah ya ƙara kimsa maka irin wannan dabaru da basira na tunanin yadda mutane za su yi farin ciki su ji daɗi.
Da kalaman na Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, bari mu leka wajen wani taro da ƙungiyar AA Zaura a Media Mobilization and Awareness ta gabatar a ƙarshen wannan mako. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo Hajiya Safiya Musa Garo na bayyana cewa sun ji sun gani a wannan tafiya ta Excellency AA Zaura.
Ni ba na bin ɗan siyasa ofis ofis, amma saboda Abdullahi Gwazaye mutum ne mai magana ɗaya tilo. In zai yi zai yi, in ba zai yi ba ba zai ba. Babu ruwansa da yaudara, ba magu magu. Abdullahi Gwazaye ba za a ba shi haƙƙin wani ya danne ba, gaskiya baya ci. Dan mu ina cikin shugabancin jam'iyya, amma na ce dole in yo tattaki in zo ofis ɗin nan. Ofis ɗin nan ba zuwa na ɗaya ba, ba zuwa na biyu ba. A hanya mun game da shi idan aka iya zaura muke wannan dogara da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda yake yaƙi lungu da saƙo, yake fito da 'yan jam'iyya, yake bin executive ta ƙarƙashin ƙasa. Ina cewa ya zaura duk mun sallama sai ya zaura. Insha Allah 2027 sai ya zaura. To ni woman leader ce ta jam'iyya ta mazaɓa. Abinda isa ma ne haka, muna can muna yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa, babu ƙarya. Ya zaura ya san ni, na san shi. Muna godiya, muna godiya Abdullahi Gwazaye bisa aikin da kake wa AA Zaura. Muka zo muna miƙa maka saƙon godiya. Allah ya ƙara maka lafiya da jajircewa domin san Annabi Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ba AA Zaura nasara.
Sai dai a yayin da Hajiya Safiya Musa Garo ke ganin babu wanda ya kamata al'ummar jihar Kano su saka a gaba a shekarar 2027 mai zuwa domin ya zama shugabansu. Muka jiyo Halima Mandawari na taya gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cikarsa shekaru 63 a duniya a madadin shugabannin ƙungiyar ilimin haɗaka ta jihar Kano.
A madadin shugabannin ƙungiyar makarantun haɗaka ta jihar Kano, wato Exchange Programs, ta zo ta taya mai girma gwamna murnar zagayowar shekarunsa masu albarka da kuma zagayowar sabuwar shekara. Wannan ƙungiya ta zo ta jinjina wa mai girma gwamna yadda yake ba ilimi gudunmawa a jihar Kano. Mai girma gwamna ya ɗauki harkar ilimi da muhimmanci, saboda haka duk wani abu da ya shafi ilimi ya kai yara ƙasar waje karatu. An giggina makarantu, babu abin da mai girma gwamna bai ba. A ƙarƙashin wannan gwamnatin nasa ta ƙarfafa wannan harka ta exchange program. Saboda haka mu shugabannin ƙungiya irin su Malam Rabi'u ciyaman ɗinta da sauransu irin su PRO ta ƙungiya.
Da kalaman na Hajiya Halima Mandawari, bari shirin ya karkata akalarsa a kan batun da ya shafi sauyin shekarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf daga cikin jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Wanda a wannan gaba muka jiyo ma'ajin ƙungiyar kadangaren bakin tulu Adamu Danjuma Isa bakin wafa ana ci gaba da cewa ba za su taɓa gajiyawa ba a wajen kiran gwamnan jihar Kano zuwa cikin jam'iyyar tasu ta APC.
Domin ma'aikaci ne, ya zamanantar da jihar Kano, ya sallami wasu daga cikin 'yan fansho, ya jika makoshin tsofaffin kansiloli, gashi ya samu kwamishinan yaɗa labarai zakakuri wanda ya san harkar ƙungiyoyi, wanda ya zamanantar da harkar jarida a jihar Kano, har da jaridar Zamani Online, ya haɗa kan 'yan ƙungiyoyi.
A don haka muna daɗa ci gaba da kiran mai girma gwamnan jihar Kano da ya shigo. Sannan kuma muna kira ga uwar jam'iyyar mu ta APC ta jihar Kano, da zaran mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo jam'iyyar mu ta APC, to muna kira Murtala Sule Garo shine abokin tafiyarsa, domin Murtala mai ƙoƙari ne, mai taimaka 'yan jam'iyya na ƙasa ne. Muke daɗa kira ga uwar jam'iyya, da zaran mai girma gwamna ya shigo, to Murtala insha Allah shi zai zame mar mataimaki. Ko da kowa bai kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya shigo jam'iyyar mu ba, mu 'yan unguwar Kurna Rijiyar Lemo zuwa Mil 9, ko da ba ƙungiyar mu ta APC ga dangaren bakin tulu ba, muna kan gaba gaba da mai kira ga mai girma gwamnan jihar Kano. Mun daɗe muna kira a kan Kurna Rijiyar Lemo, aka mai da mu mu ne ma ƙaramar China, amma yanzu mai girma gwamnan jihar Kano yana faɗaɗa mana hanyar Kurna Rijiyar Lemo. Me za mu cewa da mai girma gwamnan jihar Kano in ba mu yaba mar mu jinjina mar ba?
Rufe bakin Adamu Ɗanjuma Isa bakin wafa ne ba mu damar ɗaukar kalaman Honorable Alhaji na Goda, wanda ke zuwa da wani gargaɗi musamman ga mutanen da ke ƙoƙarin haike wa jagoransu na Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan lokaci.
Kada mutane su rinka ɗauka cewar idan mun nemi mu koma jam'iyyar APC, mun nemi mu keta zarafi ko daraja ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Wasu su fito su rinka tunanin cewa bari su haye kemar. Ko lokacin abin da ya faru lokacin da muna Gandujiya Kwankwasiya, ni ne Ganduje yake gaya min gani ga Muhammad Garba, ya zo irin ka ɗorawa a kan layi, ya ɗauki wa'annan yara marasa aƙida irin su Fa'izu, suka zo suka rinka gaya wa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso baƙaƙen maganganu, har sai da suka haɗa husumar da Alasan Ado, suka zo suka tare kwanet ɗan gora, suna cewa idan Kwankwaso ya isa ya shigo, saboda Kwankwaso ina da daraja, ya ce ba zai kawo tashin hankali a jihar Kano ba, ya ce ku ci kanku.
Mai sauraro ba ya ce ku anya watakil akwai alamu ba, duba da cewa mai girma gwamna ya yi yunƙura komawa sake jam'iyya, shi kuma Kwankwason ya turje.
Mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya zo zai aurar da zawarawa, Ganduje ya hana a zo a ɗebi kayan da aka aurar da zawarawa a Lugard dan a aurar da mutanen nan. Ba wani abu aka ce bayar ba. Lokacin suka rinka yin maganganu, shi mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ceton rayuka da dukiyoyin al'umma da 'yan Gandujiya suke faɗa za a yi a jihar Kano, za a yi zaɓe. Muka ce mu ko muna neman kariya Allah, muna nema mai mulki cikin salama. Muka ce to wannan abin da kuke faɗe, idan magana kuke ai mun shiga APC nan ba saba wa Allah muka yi ba ko, to mu shiga APC mu zo mu ci gaba da taimakawa al'umma, mu ci gaba da taimakawa talakawa.
Alamu na nuna cewa in kun shiga za ku yi kwarkwasa fidda mai giji.
To ai maganar kwarkwasa bata taso ba. Mu abin da muke faɗe, ba mu yadda a zagi Kwankwasa ba, ba mu yadda a zagi Abba ba, ba mu yadda a zagi Ganduje ba.
Shi ma dai Honorable Ali Gyara Hausawa kamar SSA Honorable Alhaji Nagoda ɗorawa yayi da jan kunnen mutanen da suke ƙoƙarin yin amfani da saɓanin da ake ganin kamar akwai tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da madugun Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan batun ficewarsu daga cikin jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC.
Muhuyi Magaji Rimin Gado ya fara wasu maganganu akan Kwankwaso, wanda waɗannan maganganun matsayinsa na babba mai ilimi mai hankali, yaya sunansa suna babin da ake cewa ko dai kini bibi. Idan ka ce wai Kwankwaso ya laifi, wai ka rufa ne baka faɗa ba. Au tsoron wa kake ji? Shin kana tsoron Kwankwaso ko
A matsayinsa na masanin shari'a, a matsayinsa na masanin shari'a bai da izinin ya faɗi haka?
Idan har tsakani da Allah ake dawo da kujerar safa da aka yi, aka ce ya ƙara safa, Kwankwaso ne fece da Abba Gida Gida a mai da shi kan kujerarsa ya ƙarasa wa'adin da Ganduje ice da shi, don saboda an ci zarafinsa. In da ta ra'ayin gwamna ne ba zai da shi ba. Saboda haka Muhuyi da ake zargin ka da laifin badakalar filaye, wanda har yanzu baka fito ka karyata ba, kuma anti corruption ma da ka zauna, akwai wani darakta ba zan kama sunansa ba, tayi wallahi in ya fito da badakalar da kai sai ya daure ka. Kaga idan haushin Kwankwasa kake ji, dan Allah ka fito da rahoton.
Me ya zafi irin wannan har kake magana kamar haka?
Shi Muhuyi Magaji idan kuna tare inda gaskiya ne, ko da kayi laifi ya gaya maka gaskiya mana. Wai gani yake yanzu kaman faɗa ake yi da Abba da Kwankwaso, wanda ba faɗa ake ba. Irin ku dama muke so ku fara bayyana fuska ko mu gani, wanda kujerar na ta fa Kwankwaso ne sa aka mai da shi kan kujerar sa. Allahu akbar.
Wato tarko kenan kuka haɗa domin kowa ya kuyarsa ta kuka a gani.
Muhuyi Magaji ne saboda iya yin sa 2011 da Kwankwaso ya dawo, wai ya ɗauki wai motar sa, wai bayan ya gama ciyaman, ai wai a doka wai ba tasu bace. Kwankwaso ya ce to madalla, wai yana so wai a bincike ragowar cama a ce su dawo da ita. Ai Kwankwaso ba da giki ba ne, ya san me ke shi sa ko sauraron ka bai ba da ya karɓo mata taka ya aje, kai asara, su kuma ragowar duk aka ban musu tasu.
Honorable Ali Gyara Hausawa, sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida na jihar Kano kenan. Shi ma dai daga nasa ɓangaren Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami zuwa yayi da jan hankalin jagororin Kwankwasiyar da cewa ya kamata su riƙa sara suna duban bakin gatari.
Gudun kada a je a hau kan zigar 'yan bani na iya waɗanda a kullum suke fatan ganin an samu saɓani a tsarin tafiyar Kwankwasiyya.
Wannan abu, mai girma gwamna, ba zai haifar mana ɗa mai ido ba, domin adalcinka ka tausaya mana, domin me su bai sauran wanda suke cewa sun bi sun bi ba wani abu suke hanga ba, sun ci sun ƙoshi. Ire-irenmu da muka je yan kunkulu saboda kai suka yi buris, saboda muna kamo sunan Madugu. Ashe wannan ajandar ce a zuciyarku. To ka dubi Allah, mai girma gwamna, kai alkawari ba za ka yi budulci ba, kuma Madugun ɗariƙa Kwankwasiyan nan, Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, magajin Malam Aminu Kano, yana dubawa ya yi wa luratahu wata ankarahu, domin me mu zauna lafiya arewa. Ka dubi halin da muke ciki a arewa. Saboda haka kar ka biya wanda suka je in kunkulusun saboda kai. Ina roƙonka, mai girma gwamna, domin tausayinka, domin me ɗimbin ayyukanka, duniyan nan sai ba mun koma ga mahalicci. Amma idan dama ta zo, a yi amfani da dama domin me jin daɗin talakawa. Duk wanda Allah ba mulki sai ya tambaye shi. To idan tambayar ka tsaya akan aƙidar Madugu, ba zai fasa tsaye da kai ba. Amma wanda suke son su sun ci sun ƙoshi, da wasu komishinoni da hango da SASA da sauran MD MD da wasu da ba su taimaki kowa ba suke ziga ka, sai da kar a taimaka wa al'umma, a kai mu a baro mu.
Sai dai kuma a yayin da Ibrahim Ahmad Flyover ke wannan bayani ne muka jiyo zakin hamayya na jam'iyyar PDP, Honorable Aminu Gurgu Mai Fulu, na zuwa da wani fashin baki musamman ga 'yan siyasar da yake ganin sun tsinci talatar su a Laraba, musamman a nan jihar Kano. Wanda har ma yake cewa ba komai ba ne ya haifar musu da wannan kakanika yi face cin amanar jam'iyyar ta PDP da suka yi a baya.
In banda Ubangijin Musa da Haruna, ba wani mahaluki da Allah zai saka jam'iyyar PDP mutanen da suka amfane ta, suka ci gajiyarta, suka tozarta ta. Yau muka haɗu mu da muka rage a jam'iyyar PDP, muka je makaranta allo, muka yi tabayyada a bayan hannunmu kafa 71, muka buga a turɓaya toka, muka ce ɗaya bayan ɗaya Allah kai musu hukunci mai tsauri. Yau gashi a gabanta a gaban su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya kamo shi, shugaban wannan gwamnatin da ya tsuguna haife ta. Abba yana gana masa azaba kala kala, ta saba daban, ta yamma daban. Yau Alhaji Atiku Abubakar shi ma muka ce zai kaza ka gani. Yau Allah ya kuma da Obasanjo ya ƙwace ADC, ya ce Peter Obi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma a nan nake shawarta Abba, Abba ka fi kowa sanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ebi makiyansa, yau za ka yi amfani da su ka wofintar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kana wani ɗori ɗori wai an jibge jami'an tsaro a gidan gwamnati da ba a ta jibgiya ba, ka tsaya kana na kusani. Alhaji, ko ka tafi ko ka zauna wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ina tabbatar maka ya zana maka ritaya ta siyasa. Ba wani mahaluki da ya isa ya sasanta ku. Maslahar wannan rigimar, ina tabbatar ma ka fita ka koma jam'iyyar APC. Duk wannan rikicin da ake bai kai na riba ba, da mai gida da yaransa. Yau ɗauki ba daɗi ake a cikin wannan harkar, kuma har kuke mana wani surutu na Alhaji. Wannan rigimar kaɗan ma kuka fara gani.
Da kalaman na Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo, bari mu karkare shirin da wasu kalamai da Honorable Idris A. Idris Mai Turare, ɗan takarar kansila a mazaɓar Tamburawa a can ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a cikin jam'iyyar ADC, da ke zuwa domin bayyana jin daɗinsa a bisa yadda suka samu Kwamarar Yahaya Ibrahim a matsayin jagora a yankin su.
Ina ma kowa fatan alkhairi, musamman mutanen garin Tamburawa Yamma Dawakin Kudu, bisa samun jajirtacce ɗan gwagwarmaya Kwamarar Yahaya Ibrahim, Ciyaman Party a jam'iyyar ADC Alkhairi, jirgin fitan al'ummar Dawakin Kudu da Warawa, bisa aiwatar da aikin alkhairi da samar da famfon murtsatse a unguwar Ƙofar Kudu Tamburawa Yamma. Ina miƙa godiya ga shugabanninmu na jiha da na local government bisa goyon baya da suke bamu a tafiyar ADC Alkhairi. Ina miƙa gaisuwa ta ga Kwamarar Musa Shu'aibu Ungogo, Chairman Party Kano State, a matsayina na ɗan takarar kansila 2027 Idris A. Idris Mai Turare, insha Allahu.
Matashi Honorable Idris A. Idris, ɗan takarar kansila a mazaɓar Tamburawa daga cikin jam'iyyar ADC kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin jagoran shirin Salisu Baffayo da sauran yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.